A wani ƙoƙari na tabbatar da ganin an tallafawa rayuwar mata da matasa a cikin al'umma, ƙungiyar masu goyon bayan Sheikh Tijjani Ahmad, wato Tijjaniya Progressive Movement, tare da haɗin gwiwar gidauniyar Ramatu Alfa sun shirya tsaf koyawa mata da matasa sama da 200 sana'o'in hannu a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Wannan yunƙurin dai yana da nufin ganin sun samu abin yi ne ta yadda za su dogara da kansu. Da yake jawabi a lokacin rabon takardun ɗaukar sana'o'i da ya gudana a Layin Ƙwai a Tudun Wada, Sheikh Tijjani Ahmad, wanda ya samu wakilcin Malama Aisha Muhammad Nasir, ya ce koyawa mata da matasa sana'o'i zai matuƙar taimakawa wajen rage yawan masu zaman kashe wando a cikin al'umma.
Ba abin da za mu ce a wannan tafiya, ko in ce wannan harkoki da aka gudanar na koyar da sana'a, ba abin da za mu ce sai godiya. Kuma insha Allahu yanzu nan aka fara. Yanzu aka fara kowane ward in Allah ya da a cikin Kaduna North, Kaduna South, insha Allah ko ina za a gudanar da wannan sana'a kamar yadda kuka gan shi a yanzu insha Allah.
Shi ma da yake jawabi, shugaban ƙungiyar Tijjaniya Movement Muhammad Kabir da shugaban gidauniyar Rahmatu Alfa sun ce ta wannan hanyar ce kaɗai za a bi domin ganin an sauya rayuwar mata da matasa.
To, za mu fara Allah da cikin week ɗin nan da za mu shiga. Idan muka fara duka program ɗin zai ɗauke mu wata 2 ne mun gama. Ya kamata idan lokacin zaɓe ya yi mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu mara ma wato shi Honorable Ahmad Tijjani Umar baya domin a samar da sabuwar tafiya, ko in ce sabuwar gwamnati a jihar Kaduna.
Tallafin da yake ba ma mutane da jagorancin da yake so a kan al'umma shine ya ba mu ƙarfin gwiwa mai wannan tafiyar da shi. Don duk inda aka ce za a taimaka ma marayu, muna tafiye da wa'annan mutanen.
Shi ma da yake jawabi, sakataren ƙungiyar Barista Abdulsalam Umar Bala da ɗaya daga cikin kamfanonin da za su koyar da sana'o'in, Muhammad Umar.
Skills rather than just degrees. To, ban ce digiri bai da amfani ba, saboda ni ma ina da ita, amma abin da nake nufi a koya sana'a.
Za mu ba da namu gudunmuwa domin mu taimaki ƙannenmu da 'yan uwanmu. Za mu cire kaso 50% na abin da ake biya.
Wasu daga cikin waɗanda za su amfana da koyon sana'o'in sun gode wa ƙungiyar Tijjaniya Movement da gidauniyar Ramatu Alfa Salis bisa wannan tallafi.
Muna godiya, kuma Allah Ubangiji ya bashi ikon cika alƙawari. Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya saka da alkhairi. Na zaɓi koyon catering ko takalmi da jakunkuna.
Muna mashi fatan alkhairi. In zai zama mai alkhairi, Allah ya bashi. Mabiyan shi, Allah su ma ya tsare mamu su.
Aƙalla mata da matasa fiye da 200 ne ake sa ran za su koyi sana'o'i daban-daban, inda za su ɗauki tsawon watanni 2 suna samun horo na musamman. Ƙarshen rahoton kenan, Hajara Abubakar Kefi, labaran YCMC News.